Ok, assalamu alaikum. Ɗan uwa, a yanzu a kwana biyun nan akwai wata matsaloli da yake damun jama'a a WhatsApp wannan. So a yanzu zan nuna maka yadda za ka magance wannan matsalar at all, kar ya ƙara damun ka. First, so idan yanzu alal misali na shiga cikin, so wannan matsalar baya damun kowa sai masu GB WhatsApp ko kuma wani WhatsApp daban wanda ba a Play Store ka je ka ɗauko shi ba. Whether business WhatsApp kake amfani da shi ko kuma dai normal WhatsApp wanda yake a Play Store. Alal misali, idan na ce WhatsApp a nan, aka kalli wannan WhatsApp ɗin normal zan yi amfani da shi, babu wani restriction, babu komai. Wannan WhatsApp ɗin da kake gani, ko kuma dai ka yi amfani da WhatsApp Business, gashi nan a nan gurin normal. So amma na matsalar nan idan ka ga ya faru da mutum, so ko ya aka yi wannan, gaskiya baya amfani da normal WhatsApp. Ban yi update ɗin ba ne, amma dai hanya mafi sauƙi ka danne kan WhatsApp ɗin, sai ka shiga nan inda aka ce app, bari mu ga, danne shi, ga nan wani app info. Sai ka shigo nan gurin, firstly ka fara yin on stop it nashi, first stop nashi. To sai ka shigo, alal misali ga nan wani guri inda aka rubuta nake ke storage and cache. To sai ka zo ka nan gurin ka taɓa wanda inda aka rubuta clear storage. Ok, ƙara danna kan clear storage nan. So wancan ya gama, shi ma wannan yayi. So a yanzu normal insha Allahu zai barka ka yi aiki da shi. In ma bai barka ba, bari mu shiga ka gani. In ma bai barka ba, bai nuna maka normal ba, za ka kalli yanzu. To sai ka ƙara setting ɗin WhatsApp ɗin, ka gani. So agree a nan gurin. Ƙara sanya number wayarka wanda kake so ka yi amfani da shi. Ok, zan danna nan inda aka ce continue. Ok, congratulations. Yanzu za ka kalli WhatsApp namu ya dawo new update one. So a yanzu ba ruwanka da wannan matsalolin gaba ɗaya, ya share. WhatsApp naka ya zama normal.